To a ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i a ƙarshen karatuttuka irin wannan da kuma duk munasaba wadda ta haɗa. To a yau insha Allah ta'ala za mu ƙara yin addu'a ne ga ɗan uwa Malam Mansur, wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa a ranar Juma'a, ko kuma mu ce daren Asabar. Bil haƙiƙa rasuwar Malam Mansur rasuwa ce wadda ta taɓa kowa, kusan kowa ya ji wannan rasuwa. To amma yanzu nan muka kaddara wani abu game da ya shafi, yanzu nan muka karanta waɗansu abubuwa wanda suka shafi kaddara. Duk abin da kuka ya faru a duniya, Allah ya kaddara shi shekaru shekaru aru aru kafin ma Allah ya halicci duniya. Da haka tun kafin Allah ya halicci duniyan nan, Allah ya kaddara ranar Juma'an nan Malam Mansur zai bar duniyan nan. To tun da kaddara haka take, ba wani wanda zai iya yin wani abu a kanta. Shi ya sanya ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ba za mu faɗi wata magana ba face maganar da za ta yardar da mu ga wajen Ubangiji. A muna jimami matuƙa, muna kewa, muna da damuwa na rabuwa da ɗan uwa Malam Mansur, amma kuma ba za mu faɗi wata magana ba sai maganar da in mun faɗe ta Allah ta'ala zai yarda da mu. Da haka muna mai da al'amarinmu ga Allah, muna cewa daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Lokacinsa ya yi, bayan da za mu yi sai dai mu taimaka masa da addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mu kuma mutuwar ta zama mana wa'azi, mu ƙara gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu gyara mu'amalarmu da mutane, don in lokacin ajalinmu ya zo mu ma ne kyakkyawar cikawa. Malam Mansur ya samu alamomi na husnul khatima da yawa. Kaɗan daga cikinsu, ya tabbata a sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da aka samu mutane masu tauhidi, masu aƙida, mutum 40 suka tsaya akan gawarsa suka roƙa masa shafa'a wurin Allah, to Allah zai ba su wannan ceto. Amma Malam Mansur muna fata, muna ganin ya samu ma fiye da mutane 40 wanda suka tsaya akan gawarsa. Kaga wannan alama ce ta husnul khatima. Sannan alama ta biyu shine ayyukan da ya kulla rayuwarsa da su. Ayyukan da ya kulla rayuwarsa da shi. Galibi ɗan adam Allah yana tada shi gobe kiyama akan ayyukansa na ƙarshe. Yasa kuke ji ana ta addu'a ana cewa Allah ya sa mu cika da imani. Ayyukan Malam Mansur na ranar Juma'a da yawa duk mun shaida su. Ayyuka ne masu kyau, ayyuka ne na addini. Su ne suka kulla rayuwarsa. Tun daga abin da ya yi mana na firi huɗu ba a ranar, ya ji shi ya firi huɗu ba ranar aiko. Sannan ya zo ya kiran sallah, sallar magrib ta ranar, sannan kuma ya yi iƙama. Kaga duk waɗansu kalmomi ne na tauhidi yake ƙara jaddadawa. Sannan kuma ya yi alwala, kusan ita ce za a ce aikinsa na ƙarshe. A cikin wannan alwala Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wannan ma kaga alama ce ta husnul khatima. Sannan abu na uku, shaidar da ya samu daga bakunan bayan Allah. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, ya ce idan aka yi mutuwa sai Allah ya turo mala'iku ce ku je ku ji me bayina suke cewa, ku je ku ji me bayina suke cewa game da wannan mutum. Idan aka dawo aka ce ma Allah ka ai bayinka ba abin da suke faɗa game da wannan mutumin sai alkhairi, to sai Allah ya karɓi wannan shaidar, ya ce antum shuhada'u, antum shuhada'ullahi fil ard, ai ku mutane ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Tun daga shaidar da kuka ba da a kansa, to a rubuta ne wannan shaidar. Shi yasa a wani hadisi an zo an wuce da gawa, sai aka faɗi alkhairin wannan gawar. Manzo Allah kawai sai ya ce wajabat, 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 ta wajaba, ta wajaba, ta wajaba. Gaban sai na Umar aka yi wannan. Bayan manzo Allah ya bar duniya, Sai aka zo aka wuce da gawa gaban Sayyidina Umar, sai aka faɗi alkhairin wannan gawar. Sai Sayyidina Umar ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Sai su mutane suka ce, me kake nufi da wajabat, wajabat? Sai ce, abuwa zamanin manzon Allah ne aka zo aka wuce da gawa, aka faɗi alkhairin ta, sai manzon Allah ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Muka tambaye shi me ya wajaba, sai ya ce kun faɗi alkhairin wannan gawa, aljanna ta wajaba gare ta. Ashe kun ga wanda ya samu kyakkyawan shaida daga bakunan mutane da yawa, to shi kan shi wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa. Da haka muna masa fatan Allah ta'ala ya tabbatar masa da wannan shaida da muka gani. Allah ya sa aljanna ta zama makomarsa. Allah ta'ala ya yalwata kabarinsa. Allah ta'ala ya kare kabarinsa daga zama yanki na wutar jahannama. Sannan gudunmuwar da yake ba addini da kuma masallaci da sauran ayyuka wanda suka shafi addini, wannan kowa zai iya shaidar haka, kowa zai iya shaidar haka. Mutum ne wanda rayuwarsa gaba ɗaya ya ba addinin Allah ita. Ai hidimar shi kenan, ko kula da masallaci, kula ta kowace hanya, kula da shi a ma'ana, kula da shi a hissiya. Yana kula da masallacin nan wajen tsaftace shi, share shi da sauran ayyuka na masallaci. Sannan kuma yana kula da masallacin wajen ba da karatu da kuma ba da sallah. Kaga ya haɗa duka biyu. Kula da masallaci da yi masa hidima alama ce ta imani. Don haka muna fatan wannan gudunmuwa da ya ba da, Allah ta'ala ya ba shi sakayya a kanta. Allah kuma ya tado mana da wani wanda zai zama madadinsa. Domin shi addinin Allah haka yake, inda wani ya tsaya to kuma wani sai ya kama daga nan. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu madadinsa wanda zai ci gaba da irin wannan hidima ga addini da kuma wannan masallaci a madadin shi Malam Mansur. Abin da ya bari na 'ya'ya, Allah ya sa musu albarka, kuma Allah ya albarkaci rayuwarsu, Allah ya kama musu a rayuwarsu, Allah ya kare su daga tozarta don ba Malam Mansur. Allah ta'ala ka raya su rayuwa irin ta addinin musulunci. Allah ka ɗauke musu damuwa ta rashin mahaifi. Allah ka ba su wanda za su kula da ɗawainiyarsu a matsayin babansu, ya Allah. Allah muna roƙonka ka kama musu a rayuwarsu, ya Allah, ka zama khalifansu, ya Allah. Sauran waɗanda ‘yan uwa, musamman mahaifinsa da kuma sauran ‘yan uwansa da danginsa na jini da aminai da abokan arziki da ‘yan uwansa na jini da ‘yan uwansa na addini duka gabaki ɗaya, ina yi mana ta'aziyyar wannan rashi, kuma ina ba mu haƙuri gabaki ɗaya. Mu yi haƙuri sai mu samu ladar haƙuri a wajen Allah. Ba yadda za mu yi, lokacin Malam Mansur ya tafi, da haka dole ya tafi, kamar yadda mu ma kowa jiran lokacinsa yake. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cika da imani in lokacin ya zo. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ta'ala ya taimake mu duniya da lahira. Allah ta'ala ya ƙara kai ni'ima da rahamarsa a kabarin Malam Mansur, ya ji kansa, ya yafe masa kurakuransa. Allah ta'ala ya kyautata mu kuma in lokacin da ya zo. Hada fa subhanaka Allahumma wa bihamdika.
أنسي لقائي، والحب ودع شوقه وبكى رثائي.
To alhamdulillah, akwai kun san tsarin da aka yi game da sallar tahajjud. Shi Malam Mansur ma shi ya ba da sanarwar cewa za a buƙaci mai fetur wanda za a sa ma janareto, kuɗi kusan na 30,000. Aka nemi gudunmuwa akan haka. To Allah cikin ikonsa akwai abokin Malam Yusuf wanda ya zo yi mashi ta'aziyya da rashin Malam Yusuf daga Kano. To da ya zo ya samu wannan labarin, to sai ce shi zai ɗauki nauyin ba da wannan kuɗi na man fetur. Kuma a halin yanzu ma ya turo da kuɗi naira 30,000 don a sayi man fetur wanda za a yi wannan sallah ta tahajjud. To muna roƙon Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya maida shi gida lafiya. Kuma muna fatan wannan ya zama sadaqatul jariya ga shi Malam Mansur. Allah ya kai lada gare shi, Allah ta'ala ya amfanar da shi Wannan kyakkyawan aiki wanda shi ya ba da sanarwar shi, kuma ta hanyar sanarwar shi aka samu wannan gudunmawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. والأهل أين، والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. والصحب أين، والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي، تركوا إخائي.